To jama'a, kun san me ke faruwa ne? An samu wani ɗan bindiga daɗi ya yi yunƙurin kashe shugaban ƙasar Amerika, watan Donald Trump, a yau kenan. Wanda ana cikin lashe-lashe a wajen cin abinci, ana cikin lashe-lashe da ɗan tanɗe-tanɗe, kawai aka ji an buɗe wuta. A daidai wannan lokacin Donald Trump da shi da jama'arsa hankalinsa ya tashi. Na ga wani bawan Allah yana ta ƙarin bayani, yana fashin baki, ya ce wai kura ga tsoro gaban tsoro. Donald Trump da shi da mutanensa suna ƙoƙarin kai hari a ƙasashen mutane, ana kashe bayan Allah, ana kashe ƙananan yara. Ya ce to amma shi gashi a cikin gidansa ne fa, a cikin gidansa ne, amma irin shi haka yake. Wala ya ban dariya. So wannan bidiyon da kuka gani, wannan shine yunƙurin da aka kai wa shi Donald Trump a cikin California, inda ake tsaka da kaɗe-kaɗe da kuma yare-yare da kuma lashe-lashe. Kawai da aka ji ɗan bindiga daɗi kawai ya zo ya buɗe wuta. So wannan bidiyon shine wanda bidiyon da ake wallafa, wanda aka ce an kama, ana zargin shi ne wanda ya aikata wannan abin. So amma ni abin da yake bani mamaki, a cikin ƙasar America, shi yanzu Donald Trump a misali ya ce ana kashe mutane a Najeriya, zai je ana kashe Kiristoci, zai je kai taimako. A ƙasar ka baka ba 'yan ƙasar ka gudunmawa ba, kuma kana ƙoƙarin ka tafi wata ƙasa ka je ka ba wani gudunmawa. Ni wannan abin yana ɗaure min kai. Jama'a, ban sani ba kila ko ni kaɗai ne wannan abin yake ɗaure kai ne. Ban sani ba ko mutane sun fahimci me nake magana. Yanzu shi da yake cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, ya kamata a je a ɗauki mataki a waye. A ƙasar ka baka ɗauki mataki ba. Kun gane? Wannan fa shine fa uwa ta dafa abinci ba ta bai 'ya'yanta ba, sai ta ɗauka ta je ta kai wa 'ya'yan wasu. Kun ga ba zai yiwu ba. So wannan dai shine bidiyon. Idan ka duba media yanzu abin da yake trend, ina duka wannan abin da faruwar shi duka bai fi awa 3 da faruwar wannan abin ba, bai fi awa 3 ba. So yanzu haka dai a shi shugaban ƙasa da shi da mutanensa ba wanda aka samu rauni, sai dai kila wasu daga ciki, yayin da dai labarai dai suna nan suna fitowa. So da abin da ke faruwa, an jima idan na samu lokaci ni ma na bibiya, zan zo in kawo muku labari abin da ke faruwa. So jama'a, me ra'ayinku a irin wannan tsorata da Donald Trump ya yi da shi da jama'arsa da tsohuwar matarsa? Hankalinsa ya tashi, sun yi nan ka ganta suke haka suna ruga da gudu.